Ne a inda ko da ganin haka sai ya sa su ficewa suka nufi gefen Hajiya. A can ne kaɗai suka ɗan samu rangwamen al'umma, sai kuma 'yan ƙannensu mata da suka samu damar kammala karatun sakandare su uku da maza mutum biyu. Nan suka ɗan taɓa hira kafin daga bisani suka fice zuwa sashinsu don su samu su huta gajiya. Da misalin ƙarfe 7 na daren ranar kuwa, gagarumin dinner da aka shirya na murnar dawowarsu da tarba da ke cike da zallar nuna ƙauna daga mai martaba har zuwa kan sauran ilahirin ahalin nasu. Dole ne ya sa mutum tunani saboda yadda wannan tarba ta sha bamban da sauran irin tarbar da ni kaina na saba jin labari a gari ya faru. Katafaren ɗakin taron da ke cikin gidan na gwamnati cike yake maƙil da 'yan uwa da abokan arziki, kama daga masu mulki har zuwa kan masu sarauta, 'yan boko gami da masu ji da kuɗi. Duk babu wanda wannan ƙayataccen dinner bata tara ba. Haka kowannensu yana cikin shiga ta alfarma. Yadda gurin yake a tsare haka ma al'ummar gurin suke. Abinku da taron masu dashi. Babu wani da yake a tsaye, kowa ya samu guri ya zauna, abin gwanin sha'awa. Ciki da wajen gurin kuwa duka tsare yake da dakarun sojoji da bayi waɗanda suka yo rakiya. Tunda aka fara gabatar da taron ake ta neman su Yasir a wajen, amma abin mamaki sam babu su a gurin. Haka aka ci gaba da gudanar da taron walimar har kimanin ƙarfe 8 ba su samu damar isowa ba. Wannan ta sa aka fara neman layinsu, amma abin takaici shiru, duka wayoyinsu a kashe. Dole ta sa aka haƙura aka zuba wa sarautar Allah ido a ga kuma ta inda za su ɓullo. Can a masarauta kuwa abin da ya faru tun bayan isowarsu ƙasar, bayan da suka shige gefensu. Ummi ta ba wa Jidda izinin shirya musu abinci mai rai da lafiya ta kai musu can. Dan nan in ta san ba zai zaunu ba a gurinsu daga lokacin har zuwa dare, lokacin da ya kamata a ce an tafi gurin walimar. Haka Jidda ta amsa saƙon uwargijiyar tata, sannan ta nufi hanyar kicin ɗin da ke nan cikin ɓangaren. Sanda ta kammala shirya komai kamar yadda aka ba ta umarni, ta zuzzuba cikin manyan coolers, sannan ta ɗauka ta nufi hanyar kaiwa sashi. Cikin sa'a kuwa har ta kammala shirya komai ta fito a gefen ba ta haɗu da kowa ba. A haka ta fice ta kulle musu gurin, sannan ta koma ta sanarwa da Ummi ta shirya komai kamar yadda ta umarta. Sannan ta bata izinin tafiya gida ta shirya ita ma, cause tana son ta halarci gurin taron kamar kowa na ahalinsu. Amsawa ta yi bayan ta ma Ummi sallama ta kama hanyar gida abinta. Tsabar neman su da neman wayoyinsu da ake ba a samu ba ya sa ran mai martaba da mahaifin Yasir ɓaci. Mai martaba cikin takaicin rashin halartar taron da wuri da Yasir ba su yi ba ya kalli ɗan uwan nasa yana masa magana ƙasa-ƙasa. Shin menene labari game da rashin halartar yaran nan wannan taron da ba su yi ba? Cikin girmamawa Abban na Yasir ya ba sarki amsa. Allah ya baka tsawon rai, ko kaɗan bani da masaniyar dalilin da ya hana su isowa har yanzu. Jinjina kai mai martaba ya yi kafin ya kira su a waya a tambaye su hujjar da ta sa za su ajiye mu a nan muna jiran su. Shin mu ne iyayen ko kuwa su ne? A yi musu afuwa ranka ya daɗe, ba da nufi suka yi ba, insha Allahu kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ba tare da mai martaba ya sake yin magana ba ya jinjina kai ga Abban Yasir, wato Galadima kenan. Ba tare da ya sake yin magana ba shi ma ya shiga ƙoƙarin bin layin Yasir. Jin layin a rufe ya sa shi ya gwada kiran na Yazid, amma abin ƙarin haushin shi ne shi ɗin ma nasan a kashe yake. Har ya yi niyyar sanar da mai martaba halin da ake ciki, sai kawai ya fasa ya shiga neman layin Ummi. Kasancewar ita da Fulani suna gida ransu a mugun ɓace. Tana ɗauka kuwa ta ji muryarsa cikin ɓacin rai yana tambayar ta su Yasir. Rashin sanin takamaiman amsar da za ta bayar ya sa ta yi shiru. Ai kuwa nan Galadima ya yi ta faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Tamkar ita ta yi laifin, haka ya yi mata faɗa. Haƙuri ta yi ta bashi tunda ta ji faɗan ya yi yawa. Da ƙyar ya haƙura ya yi shiru, sannan ya kashe wayan shi ma. Sai da ta ce masa za ta sa a duba side ɗinsu a gano ko lafiya, sannan ya kashe wayan. Lokacin da ya kashe, tana ajiye wayan ta saki wani ajiyar zuciya. Nan ta sa aka kira mata wani cikin bayin da ke gefenta. Lokacin da ya iso ta jiyo da niyyar aiken su su je su duba mata ko su Yasir ɗin suna can, sai ga Jidda ta shigo fuskar nan sakaye cikin niƙab, ta yi sallama. Fasawa Ummi ta yi ta sallame, sannan ta juya ga Jiddan ta kira ta ta bata umarnin ta je ta dubo mata sashin na su Yazid ko lafiya ake ta kiran su wayoyinsu a kashe kuma ba a san wane hali suke ba. Amsawa ta yi cike da ladabi, sannan ta fice ta kama hanyar gefen nasu cikin sauri, ganin yadda gidan yake babu mutane, dakaru masu tsaron gidan ta kowane lungu da saƙo.
Har ta ƙaraso bakin sashin nasu bata ji alamun motsin mutum a ciki ba. Har ta juya za ta koma ta hangi haske a cikin falon ta tsakanin curtains. Da sauri ta koma ta shiga knocking ƙofar tana jiran a buɗe ta isar da. Ta ɗauki kimanin mintuna 10 a tsaye gurin ba tare da an buɗe mata ƙofar ba. Hakan ya sa ta fara tunanin ko lafiya hakan ya faru. Sake juyawa ta yi za ta koma, nan take wata zuciyar ta ba ta shawarar shiga ta duba halin da ake ciki. Da saurinta ta dawo zuciyarta na skipping, ta kama handle ɗin ƙofar ta tura ciki. Ko da ƙofar ta buɗe, nan ta bi sahun ƙofar zuwa ciki, bakinta ɗauke da sallama kafin ta shiga kiransu. "Babban yaya, yallaɓai." Shirun da ta ji ya sa ta tunanin anya kuwa suna nan? Zuciyarta ce ta ba ta amsa. Shin idan ba sa nan me zai sa wutan side ɗin ya kasance a kunne? Shiru ta yi tana daga tsaye a bakin ƙofar kafin ta ci gaba da takowa cikin falon tana faɗin, "Akwai wani a nan da yake ji na?" Nan ma shiru ta ji. Ta ɗan ɗebi wasu daƙiƙu a wajen, ko da jin shirun ya soma yawa sai kawai ta ci gaba da waige-waige tana neman su. Can daga tsakiyar cushion ɗin falon idanunta suka hango mata su a baje a ƙasa kan kafet suna kwasar bacci abinsu. Hakan ya sa ta dafa kai tana sakin ajiyar zuciya, sannan ta ƙarasa kusa da Yasir tana kiran sunansa. Cikin magagin bacci ya ɗago murya na sishin ya kalle ta yana sakin murmushi da faɗin, "Ƙanwata, ke ce?" "I, babban yaya, ni ce. Ummi na son ganin ku yanzun." Komawa ya sake kwantar da kansa, cikin muryar barci ya furta, "Ki ce mata ba yanzun ba." "Amma fa babban yaya ta ce yanzun take son ganin ku. Mai martaba ya yo aiken a duba lafiya ba ku samu halartar taron ba." Ke, ki je ki ce mata ba yanzun ba. Yadda ya yi magana cikin ɗan ɗaga murya ya sa ta maraicewa. "Amma fa babban yaya, saƙon na mai martaba ne." "Hey young lady, a je a ce masa shi ma na ce ya bari ba yanzun ba." Zaro ido Jidda ta yi waje tana faɗin, "Babban yaya, mai martaba fa na ce maka." "Shi ɗin nake nufi ni ma, ko an ce miki ban san me nake faɗa ba?" Yadda ya jiyo saitinta yana magana ya sa ta yi saurin miƙewa tana ja da baya, musamman ta ji jikinta ya shiga ba da wani yanayi da bata taɓa jin makamancin irinsa ba. Haka nan maganar da ya faɗa ya ce a faɗa wa mai martaba sai ta shiga kai kawo a cikin zuciyarta. Kallonsa take sake yi sannan ta shiga maimaita ta har a fili. Can kuwa a ɓangaren su Yasir, lokacin da Jidda ta shiga ta shirya musu table, dukkansu ba sa cikin falon, don haka har ta yi zagayenta a wajen ta gama ta fita ba su san da shigowarta ba. Haka ita ma har ta fitan ba ta yi tunanin suna nan ba. Fitar ta babu jimawa sosai suka fito don ba uwar hanjinsu haƙƙinta, kamar yadda Ummi ta shaida musu an shirya musu table. Ko da bayyanar su cikin falon bayan sun watsa wa jikinsu ruwa sun ɗan rage gajiya, sai duk suka nufi hanyar tebul da suka hanga. Sai duk suka nufi hanyar tebul da suka hanga da kayan abinci a kai. Zaman su babu jimawa suka fara kai hannayensu kan lemon da ke cikin cups da aka ɗora abu an rufe a tare. Ko da ɗaukan cup ba tare da wata wata ba suka shiga tultulewa uwar cikinsu. Bayan nan kuma kowannensu ya shiga ɗiban abin da ransa ke buƙata. Duka da zamansu a gurin bai fi mintuna 20 ba suka fara neman ɓingirewa. Yazid ne ya fara ɗago kansa a hankali jin yadda jikinsa ya yi nauyi, ya kalli Yasir yana buɗe idonsa da ƙyar da ya yi masa wani mugun nauyi yana shirin magana. "Bros, wai wane irin abinci ne wannan?" Cikin murya kamar ta mutumin da ya sha wani abu ya bugu, Yasir ya ɗora kansa a kan tebul ɗin yana sakin dariyar mugunta da cewa, "Ka ji wani rainin hankali, yo ni ma ina na sani, ni da nake shirin tambayar ka, ko an ce maka na zama Mr. Chief ne da za ka tambaye ni kalolin abinci?" Tsaki Yazid ya ja kafin ya galla wa Yasir harara cike da jin haushin amsar da ya bashi ya furta, "Kai matsalar ka rainin wayo, ba ka tashi yin abu sai ka ga wani ya yi sannan ne za ka nufi hanyar aikatawa. Ɗan rainin sense, kawai daga tambayar ka abu kana wani bani wata banzar amsar ka, dalla ja jiki." Yana faɗar haka ya yunƙura zai tashi ya bar wajen don yadda yake ji a lokacin. Haka da ganinsa ka san tuni ya jima da manta abin da yake yi a gurin. Ɗagowa Yasir ya sake yi ya kalle shi yana masa murmushi. "Bros, where you dey go ne?" "Kai, kada ka takura ni, wanka zan yi." Murmushi dai Yasir ya kuma yi masa yana ɗaga masa hannu da faɗin, "Sai ka dawo, ni ma yanzun zan motsa." Yana shirin ci gaba da magana idanunsa na rufewa da buɗewa ya ga alamar mutum ya wuce. Saurin leƙawa bayan Yazid da ke tafiya yana masa inkiya da hannu ya matsa, kamar wanda aka ce masa yana kallon abin da yake yi. Because a time ɗin shi Yazid ɗin ya bawa Yasir baya, don haka sam bai san me yake yi ba. Shi ɗin kuma da yake masa hakan ba wai ya yi masa magana ba ne. Ko da ganin haka sai ya sa Yasir ɗaga murya cikin muryar maye ya furta, "Waye nan ne?"
Tuntsirewa da dariya Yazid ya yi da ke neman kifawa a saman cushion yana faɗin, "Kai amma akwai gara, waye kuwa idan ba ni ba?" Ga Yasir kuwa, ko da ya ji abin da Yazid ɗin ya faɗa, kawai sai ya kalle shi da narkakkun idanunsa ya ja tsaki. Duk da a buge yake a lokacin, hakan ba wai yana nufin bai ga giftawar da aka yi ba. Miƙewa ya yi cike da tangaɗi ya nufi hanyar tsakiyar falon da niyyar bincikawa. Yana dab da zuwa gurin kawai sai ya ga mutum ya fice da gudu. Bin bayan wanda ya fita yayi yana kira da tambayar waye, sai dai ko kafin ya ƙaraso tuni har ya yi masa nisa saboda tafiyar su babu yadda za a yi ta yi daidai. Dawowa ya yi da baya yana ɗaga kafaɗa sama alamun ko a jikinsa. Zuciyarsa da tunanin abin da ya gani, shin gaske ne ko kuwa zato ne yake, ko kuma dai shi ne bai ga daidai ba. Girgiza kai ya yi yana sake ɗaga kafaɗa a sama kafin ya dawo kusa da Yazid shi ma ya baje. Cikin wannan yanayin ne Jidda ta zo ta miƙewa ta yi tsaye, zuciyarta cike da fargabar saƙon da Yasir ya bata ta sanar da ummin nasa. Har ta juya za ta bar side ɗin nasu ta fasa. A hankali cikin rashin nutsuwa ta dawo kusa da su ta tsuguna a kusa da Yazid tana cire niƙab ɗin da ke fuskarta kamar wata jami'ar bincike. Cikin muryarta mai sanyi ta shiga kiransa, "Yallaɓai, ka tashi." Ta kira shi ya kusa sau 10 kafin ya iya ɗagowa yana kallon ta kamar mutumin da ke shan sweet. Hoton shadow ɗinta da ya gani cikin idanunsa ne ya sa shi sakin ɗan murmushi, sannan ya shiga ƙoƙarin buɗe idanunsa duka da ƙyar. A kanta ya sauke sexy eyes ɗinsa da ke cike da maye yana sake sakar mata murmushinsa mai tsada. Ko da ganin haka sai Jidda ta yi masa murmushi ita ma tana cewa, "Yallaɓai, Ummi na son ganin ku." Ba tare da ya iya tantance me ta ce ba ya maida kansa ya kwantar yana ɗaga mata hannu alamar ta tafi kar ta dame shi. Mamaki ne ya cika ta da ganin abin da suke mata kamar waɗanda ke cikin yanayin hauka. Sake kiransa ta yi tana maimaita masa saƙon da Ummi. A mamakinta wannan karon ko da ya ɗago ya kalle ta sai kawai ya mirgino da ƙyar ya ja ta zuwa jikinsa, cikin muryar maye ya furta, "Hi young lady." Ƙoƙarin ƙwace jikinta ta shiga yi daga nasa cikin rikicewa. Cikin abin da bai fi minti ɗaya ba gaba ɗaya ilahirin jikinta har ya hau rawa saboda tsabar firgicin da ke tattare da ita. Kasancewar jikinsa babu wani ƙwari sosai ya sa bata sha wahala ba ta yi nasarar kuɓutar da kanta. Shi kuwa kukan ko da ya ji yadda suke kokawa da ita sanda take son ƙwacewa daga riƙon da ya mata, sai kawai ya shiga ƙyalƙyala mata dariya. Ita kuwa Jidda ko da ta samu ta tsira bayan ta gama maida numfashi, sai ta juyo ta kalle su duka. Haka nan ta ji zuciyarta ta ƙi nutsuwa da yanayinsu a lokacin. Tunaninta ne ya yi nisa kan warin da ta jiyo na tashi daga bakin Yazid lokacin da yake mata dariya. Nan ta tsaya tana sake bin su da kallon tsantsar mamaki. Yadda suka sheme suna irin wannan bacci cikin daƙiƙu. Tuni ta gama fahimtar babu lafiya. Haka nan ko kallon su ka yi daga yanayin shigar da ke jikinsu, dole ne duk mai hankali ya fahimci ba sa cikin yanayin da zai tabbatar da lafiya. Juyawa ta yi ta nufi tebul ɗin da ta gani a warwatse cike da son bincika ainihin abin da ya faru. Yadda ta iske tebul ɗin da abincin cikin plate ba a ko ci rabin kowane plate ba ya sa ta juyawa ta kalle su tana nazari. Haka nan tsarin tebul ɗin ma kaɗai sai da ya sa ta share gumi. Tabbas ta san ita ce ta shirya komai, ta yaya za a yi ta gan shi a haka yanzu a hargitse, kuma ta yi zaton lafiya? Kasuwa zuciyarta ta yi saboda tsabar tunanin da ke neman yi mata yawa, amma kuma sam ta kasa tantance abin da take zargi. Cup ɗin da ta gani a kwance maimakon su kasance a zaune ta miƙa hannu ta ɗauka tana juya su a hannunta kafin ta kai shi saitin hancinta da nufin shanshana su. Tun kafin ta ƙarasa kai hancinta kusa da cup ɗin ta yi saurin janye shi tana ajiyewa gami da toshe hanci. Saurin dawowa ta yi ta tsaya a kansu ba tare da ta yanke shawarar abin da ya kamata ta yi ba, kawai ta zuba musu idanu. Zuciyarta duk ta cunkushe saboda rashin madafa. Ta ɗauki lokaci a tsaye ba tare da ta gama yanke shawarar abin da ya dace ta yi ba na daga taimakon da ya dace ta fara ba su. Tana nan tsaye ba tare da ta yi yunƙurin aikata komai ba. Doorbells ya yi ƙara, a firgice ta juya ta kalli ƙofar sannan ta sake kallon su. Zuciyarta na daka. Knocking ɗin ƙofar da aka sake yi a daidai lokacin da ya daɗa tayar mata da hankali. Har ta kama hanya za ta shige ta nemi gurin ɓuya zuciyarta ta gargaɗe ta, da sauri ta tsaya. Duk a rikice ta rasa abin da ya dace ta yi. Hawayen firgici na saukowa saman fuskarta. Motsin ƙofar da ta ji ana taɓawa alamun ana dab da shigowa tuni ya daɗa jefa ta cikin zulumi da fargabar abin da zai je ya dawo a wannan fada. Tabbas ta san matuƙar aka ce wani ya san halin da ake ciki, to fa lallai ne kashinta ya gama bushewa. Hanzarin katse tunanin ta yi cikin sanda ta matsa jikin ƙofar da kyau ta tokare ta daidai sanda take ƙoƙarin kai hannunta saman handle ɗin, daga can waje ta ji an riƙe ana murɗawa.
Cikin tsantsar tsoro da damuwa ta yi azamar ɗora nata ita ma a kai ta riƙe iya ƙarfinta. Iya murɗawar mai son buɗewar ya yi ƙoƙarinsa wajen ganin ya samu nasara, amma ina, Jidda ta hana shi wannan damar, don kuwa ita ta riƙe gam ba tare da ta saki ba. Murya cike da jin haushi wanda ke ƙoƙarin buɗewar ya saki handle ɗin gami da yin tsaki mai sauti yana faɗin, "Kai, nan fa bana tunanin akwai mutum a ciki." Ya faɗa yana sake lalleƙawa kamar an ce masa zai ga wani idan ya yi hakan. Zuwa can kuma ya juya ya bar wajen cike da Bayan barinsa wajen, ko da Jidda ta tabbatar babu kowa a gurin, nan ta yi saurin rufe side ɗin ta ciki, sannan ta ja mugun numfashi tana sharce mugun gumin da ya keto mata. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta yi duhu, duk wani mafita da take tunanin tana da shi a daidai wannan lokacin kam ya ɓace. Haka nan take jikinta tamkar bata taɓa sanin komai ba a rayuwarta. Idea ne ya faɗo mata na kashe fitilun falon. Nan kuwa ta bi shawarar zuciyarta duka ta kashe, sannan ne ta dawo inda ta bar su ta zauna cikin duhun tana fashewa da kuka mai tsanani ba tare da sa ran samun mafita ba. Can kuwa a ɓangaren Galadima, ko da ya ji shirin ya yi yawa Ummi bata neme shi ta sanar masa halin da ake ciki ba, nan ransa ya sake kaiwa matuƙa wajen ɓaci. Ba tare da ya sake neman ta ba aka ci gaba da gudanar da taron dinner. Cikin zuciyar Galadima kuwa lissafa irin hukuncin da zai yi wa su Yasir yake ba tare da sanin Mai Martaba ba, saboda yadda suka wulaƙanta su a gaban dubban al'umma. Haka nan ita kanta Ummi ya gama yanke shawarar abin da zai mata, don yadda ya ji shiru zuwa wannan lokacin, gani yake har da laifinta ya sa ba su zo ba har yanzu. Ba tare da ganin ƙyallinsu ba ko sa ran za su samu damar halartar taron ba aka ci gaba da gudanar da shagalin. Misalin ƙarfe 9 na daren da wasu 'yan mintuna baƙar mota ƙirar Benz sabuwa fil da ita ta shigo harabar gidan gwamnatin a guje. Daidai bakin Coronation Hall ɗin ta faka. A daidai lokacin ne kuma na jiyo kara ɗin MC ɗin yana sanarwa. Sake saurarawa na yi don na ji mene zai faɗa a haka mai mahimmanci. Nan kuwa na tsinkayo muryarsa yana faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin. Bayan dukkan jinkirin da muka samu da tsaiko na jiran da muka yi, 'yan uwa da abokai da suka samu damar halartar wannan taro mai albarka. A daidai wannan lokacin ne nake fatan sanar da ku ƙarasowar masu gayya, waɗanda ni, ku da ma dukkanmu nan muka taru domin su a daidai wannan lokaci. Saboda haka muke fatan al'umma za su sake ba wa waɗannan shahararrun matasa hannu domin karramawa." Ƙaran tafi ne ya cika gurin, cike da fara'a da murnar isowarsu ga sauran 'yan uwa da ba su samu damar ganin su lokacin da suka iso ƙasar ba. Yadda al'umma suka cika ɗakin taron abin gwanin sha'awa da mamaki. Gare su kuwa, tun da suka shigo cikin gurin da suka hangi yadda fuskar Galadima nan take ya sa su shan jinin jikinsu. Haka dai jiki a saɓule suka nemi guri suka zauna. Duk wani yanayi da ke fuskar iyayen nasu babu wanda ba su karanta ba. Hakan ta sa cikin raɗa Yasir ya kalli Yazid yana faɗin, "Bros, yau kam mun tafka laifi. Ka ga irin kallon da Abba yake mana kuwa?" Murmushin yaƙe Yazid ya yi sannan ya ɗan juyo ta yadda ya san Yasir ɗin zai ji shi ya ba shi amsa. "Ka bari kawai ɗan uwa. Ni fa duk ba kallon da Abba yake mana ya fi tayar min da hankali ba. Yadda aka yi muka yi sake har muka ɓata lokaci nake. Shin wane irin bacci ne muka yi haka? Ni wannan duk ya fi damuna, ya kuma fi ɗaure min kai sama da komai a yau." "Haka ne, ni kaina wannan abin ya sa ni damuwa sosai. Sai dai ka san dole ne mu danne duk wata damuwa yanzu har zuwa mu koma gida gudun kada mu sake yin laifi." Jinjina kai Yazid ya yi sannan suka maida hankalinsu a kan MC. Haka taron dinar ya ci gaba da gudana, inda daga bisani kuma MC ya nemi kowanne cikinsu da ya gabatar da jawabin godiya tare da bayyana kaɗan daga cikin irin nasarorin da suka samu a taƙaice. Haka ko sanda Yazid ya bayyana a gaban jama'a, tun kafin ya kai ga bayyana ko shi ɗin waye, tuni ruwan flasha ya soma ɗaukan idonsa. Shi abin ma tun yana ba shi mamaki har ya daina. Sai dai abun ɗaurin kai dalilin da ya sa hakan ya faru da ya shiga yi, musamman ganin yadda fiye da rabin masu ɗaukar nasa suka kasance. Ya taɓe baki sannan ya ci gaba da abin da ya tsaida shi cikin dakiya da ɗaure fuska. Kamar an ce masa ya kalli side ɗinsa na dama daga can ɗin, sai kuwa nan idanunsa suka sauka kanta. Nan zuciyarsa ta ce da wa Allah ya gama mu. Fara ce amma ba can ba, mai madaidaitan idanu, haka nan hanci da bakinta duka ba wasu masu girma ba. Kyau kam tana da shi daidai nata. Sanye take da baƙar riga, haka nan veil ɗin kanta shi ma baƙi ne. Tana zaune ita kaɗai ta yi shiru abinta ba tare da damuwa da komai ba. Ya ɗauki lokaci yana kallon ta kafin ya iya janye idonsa a kanta da ƙyar. Sanda ya kawo ƙarshen speech ɗin nasa, Sanda ya koma kusa da Yasir ya zauna ya sake wulga idanunsa inda ya ganta saboda son bawa Yasir ɗin labarin abin da idanunsa suka gani, sai kawai ya neme ta ya rasa tamkar fatalwa. Mamaki ne ya cika shi don yadda ya ga gurin da take zaune ɗazun yanzu babu ko ƙyallin. Sake juyawa ya yi yana baza idanu cikin taron jama'ar, amma ko mai kama da ita bai hango ba. Haushi ne ya kama shi, cikin takaici ya furta, "Wace ce ita?" Wani kallon rashin fahimta Yasir ya bi shi da shi kafin ya furta, "A ina kenan?" Juyowa Yazid ya yi ya kalle shi, fuska duk ɓacin rai ya furta, "Ban sani ba ni ma." Tsaki Yasir ya saki kafin ya juya yana kallon wani side ɗin daban. Har aka tashi a gurin dinner ɗin Yazid bai daina hangen inda ya ganta ba, ko Allah zai sa ya sake yin gamdakatar. A haka kowa ya watse, su kuma suka kamo hanyar komawa gida. Har lokacin zuciyarsa cike da jin haushin rashin ganinta bai samu damar sake yi ba, bare ya san daga inda ta fito. Da wannan tarin haushin suka nufi gida. Bayan isowarsu gida ba su yi gangancin bin ta side ɗin iyayen nasu ba, direct nasu side ɗin suka nufa. Ko da shigansu babu wanda ya iya magana da ɗan uwansa, suka nemi guri, kowa da abin da ke saƙawa a zuciyarsa. Sun ɗauki lokaci a haka zaune shiru, zuwa can idanun Yasir suka koma kan tebur, a hankali ya miƙe ya nufi gurin yana dube-dube. Yadda komai yake haka yake yanzun ma. Komai na kai a hargitse kamar wanda aka yi wani shahararren artabu a kansa. Gurin ya ƙure da kallo, zuciyarsa cike da tunanin yadda aka yi suka maida gurin haka. Tambayar a nan ita ce, shin yaya aka yi wai su Yasir suka samu damar halartar taron? Mene ne ya faru da su har suka yi irin wannan buguwa? To masu sauraro, ku biyo mu don ganin yadda wannan lamari zai kaya. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.